Zainabu Abu marainiyar Allah, yarinyar da ta yi kuka har hawayenta suka ƙare. Wannan shine labarin da za mu kawo muku a wannan rana a cikin nan tamu mai albarka mai suna Hausa Fox Studio. Sai dai idan ku baƙi ne, ku dore ku danna mana subscribe. Lokacin da mahaifiyar Zainabu Abu ta rasu, Zainabu bata fahimci ma'anar mutuwa ba. Abin da ta sani shine hannun da ke shafa mata kai ya daina motsi. Yayin da Zainabu ta girgiza mahaifiyarta, ta kira sunanta, ta rungume ta, amma mahaifiyarta ba ta ce uffan ba kuma ba ta iya buɗe idanuwanta ba. Ma'ana mutuwa ta riga ta tabbata. Daga wannan rana Zainabu ta zama ita kaɗai a cikin duniya, babu mai taimaka mata, babu mai jin kokenta. Bayan 'yan wasu watanni kaɗan, mahaifin Zainabu Abu sai ya sake yin sabon aure. Sabuwar matar ta shigo gidan da murmushi, amma murmushin ba daga zuciya yake ba. Tsawon lokaci mahaifin Zainab yana tare da wannan sabuwar matar tashi. Daga bisani katsam shi ma sai ajali yayi, mahaifin nata ya rasu. Komai ya canja, abubuwa suka dagule a cikin wannan gida, ko kuma in ce a cikin rayuwar Zainab Abu. Kishiyar wata rana ta kalli Zainab take ce mata, daga yau ke ba ɗiyata bace ba. Wannan jumla ta shiga zuciyar Zainabu Abu kamar wuƙa, ko kuma in ce an caka mata mashi a cikin zuciyarta. Wannan amarya ta baban Zainab ta ƙwace mata ɗakin da take kwana, ta ƙwace mata tufafinta dukkaninsu, sannan kuma ta ƙwace mata murmushi. Sannan Zainab ta zama 'yar aiki a cikin gida, duk kasancewar mahaifinta ya riga ya rasu. Zainab ta kasance tana tashi da sassafe kafin kowa ya tashi, domin ta yi wanke-wanke, ta yi sharar gida da kuma sharar banɗaki. Tana kwanciya bayan kowa ya gama yin abin da zai yi ya kwanta ya yi bacci. Sa tabbata da kowa ya yi bacci sannan ta kulle gidan, sannan ta zo ta kwanta. Sannan kuma abincin da za ta ci saura ne wanda yara suka jagwalgwalo shine nata. Shimfiɗar Zainabu ta zamo tsohuwar tabarmar kaba wadda ta gama lalacewa, a kanta za ta kwanta, rabi a tabarma, rabi a jikin turɓaya. Idan Zainabu ta yi kuka, sai kishiyar ta ce, me kike wa kuka? Wa kike da shi? Ke da marainiya ce? Wannan ita ce kalmar da ta fi yi wa Zainabu Abu zafi a cikin zuciyarta. Rana ɗaya Zainab ta yi rashin lafiya, wani azababban zazzaɓi ya rufe ta, dukkanin jikinta yana rawa. Ta je gaban kishiyar ta mahaifiyarta a hankali, ta ce mata, don Allah umma, cikina ciwo yake, ga kuma azababban zazzaɓi da yake damuna. Kishiyar nan ta kalle ta, ta ce, idan kika mutu ai ni bani da asara. Ta juya ta tafi. Zainab ta kwanta a ƙasa, ga tsananin ciwon ciki, ga kuma zazzaɓi, ga ɗari da take ji. Sannan daman a waje take kwana, ba ta ɗaki, babu magani, babu ruwa, babu wanda zai tambayi halin da take a ciki. Cikin dare Zainabu ta rarrafa zuwa cikin wani ɗaki mai duhu, ta je ta kwanta, ta yi shiru. A ran take cewa, mama, da a ce kina nan a duniya da ban fuskanci irin wannan matsalar rayuwar ba, rayuwa mara tausayi da imani. Amma mama na ba kya nan, sai dai in miki fatan Allah ya ji ƙanki. Wata rana 'ya'yan kishiyar mahaifiyar Zainab suka taka farantin roba da daddare ya tsage. Safiya na yi, kishiyar mahaifiyar Zainabu sai ta ga wannan farantin a fashe. Aiko ta kama Zainabu ta ɗaure ta a jikin bishiyar gida, ta ɗauki tsabga ta dinga tsula mata a jiki, har sai ta farfasa mata jikinta kuma jikinta ya kukumbura. Zainab bata yi kuka a zahiri ba, domin hawayenta ya riga ya ƙare tintintini saboda tsabar rayuwar azaba da takaici da baƙin ciki take a ciki. Sai dai zuciyarta ta riga ta shiga ƙunci mai tsananin gaske. A wannan daren Zainab ta zauna ita kaɗai a duhu, ta kalli hannunta cike da raunuka, take faɗi a zuciyarta, wai shin ni mai na yi a duniya da ake ƙina haka? Amma babu amsa. Shekaru suna tafiya, Zainab Abu ta girma, amma bata girma da farin ciki ba. Ta girma da mugun rauni, ta girma Da cikin yanayin rayuwa ta shiru-shiru, domin kuwa ba ta da wani ɗan adam wanda zai iya ɗebe mata kewa. Ba ƙawa, ba aboki, ba ƙani, ba yaya. Mutane suna cewa Zainab mai haƙuri ce, amma gaskiyar magana ita ce Zainab ta daina jin zafi domin ta saba da wahala da tsangwama da rayuwar ƙunci da wuni da yunwa da kuma kwana da yunwa. Daga baya gaskiya sai ta fara bayyana, al'ummar gari suka fara gane halin da Zainabu Abu take a ciki, domin kuwa tun bayan rasuwar mahaifinta ba a ganin wucewar Zainabu zuwa makarantar Islamiyya, balantana ta boko. Wannan dalilin ya sa al'ummar gari hankalinsu ya karkata akan aje gidan su Zainab a ga irin halin da suke a ciki. Mutane maƙota da manyan unguwa suka shiga domin jin halin da ake. Aiko aka je a da Zainabu Abu ta rame, ta lalace, ta jime, ta koma jikinta yadda ka san ƙashi da fata. Babu kumari, abubuwa sun lalace. Aka tsitsiye wannan mata, ake tambayar ta wani irin hali ake a ciki. Ta ce ai Zainab ta kwana biyu ba ta lafiya ne, wannan shine abin da yake faruwa. Aka tambaye ta kin kai ta asibiti? Ta ce ai ciwon ba na asibiti ne ba, akwai wani malam kallon na bayan unguwar Maɗaci, can nake zuwa in karɓo mata magani. Buɗar bakin Zainab ke da wuya sai ta cewa al'ummar gari wallahi tallahi ƙarya take yi, ba ta bani abinci in ci, sai aikin da nake yi a gidan nan, ni ce wanke wanki, ni ce wanki, ni ce shara, ni ce girkin abinci, sannan abinci sai ƙanzon tukunya da kuma sauran abin da 'ya'yanta wato agololi guda uku wanda ta zo da su daga gidan tsohon mijinta suka ci suka rage take ɗauka ta bani. Duk kuma da kasancewa wannan gidan da muke a ciki na mahaifina ne, na fi kowa ƙarfin gado a cikinsa. Mutanen unguwa suka ji halin da ake, nan take shugaba a nan garin ya ce ya ɗauki Zainabu ta koma gidansa ta dinga rayuwa. Kishiyar mahaifiyar Zainabu Abu ta sha kunya sosai, amma ta yi yunƙurin yin nadama, duk da yake lokaci ya riga ya ƙure, domin yanzu Zainab ta riga ta sami 'yanci, zuciyarta ta riga ta karaya tun a baya, ba za ta iya yafewa wannan mata ba. A wani dare Zainab ta kalli wata yarinya tana rungume da mahaifiyarta, sai hawaye suka zubo daga idanunta. Zainab Abu take cewa Allah sarkin hikima, da ma a ce ni ce nake da wannan mahaifiyar da kika runguma, ni ma da a ce na samu wacce zan runguma, ai da na ji daɗi. Zainab ta ci gaba da rayuwanta abinta a gidan shugaban garinsu, wato ma'ana dagaci. Haka ta girma sosai, aka kai ta makarantar addini da ta zamani. Daga baya ta samu mijin aure, aka mata aure, rayuwa ta inganta. Wannan shine ƙarshen labarin da za mu kawo muku na rayuwar marainiya Zainabu Abu. Sai dai na tabbata ba za a rasa wani darasi da kuɗinta a cikin wannan labari ba. Don haka sai mu haɗu da ku a cikin comment section domin mu tattauna. Amma fa idan wannan lokacin ne lokacin farko da ko fara kawo mana ziyara a cikin wannan tashar tamu mai albarka mai suna Hausa Fox Studio, sai ku daure ku mana subscribe domin samun bidiyoyi da za mu muku a nan gaba masu cike da faɗakarwa da wa'azantarwa. Mun gode da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.